A labaran namu na yau za ku ji cewa Najeriya ta canza taken ƙasarta. Haka kuma babban jojin ƙasar ya yi sammacin alƙalan nan da suka ba da oda mai cin karo da juna dangane da dambarwar masarautar Kano. Kotu ta sallami shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta Najeriya Kautal Hore. Daga ƙetare kuwa jami'an tsaron Nijar sun kama riƙaƙƙen ɗan ta'addan Najeriya Kacalla Baleri wanda ya addabi arewa maso yammacin ƙasar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV, tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sanya hannu kan dokar da ta dawo da amfani da tsohon taken ƙasar mai suna Nigeria We Hail Thee. Shugaban Majalisar Dattawan ƙasar Godswill Akpabio ne ya bayyana hakan a yanzu zaman majalisar ajiya, wanda tuni aka yi amfani da shi lokacin da Tinubu ya yi wa taron majalisar naɗin gwiwa jawabi a jiya Larabar. Shine karan farko da majalisar ta rera taken tun bayan daina amfani da shi shekaru 46 da suka gabata. Shugaba Tinubu ya ce taken na nuna bambancin al'adu da kuma wakiltar kowane ɓangare tare da zimmar taka rawa wajen ƙulla 'yan uwantaka. Yayin bikin cikarsa shekara ɗaya kan mulki da kuma murnar cika shekaru 25 da kuma mulkin demokuraɗiyya, shugaban ya taya 'yan ƙasa murna kuma ya nemi 'yan majalisa su ci gaba da aiki tare don gina ƙasar da nan gaba za a yi alfahari da ita. Dokar taken ƙasar ta shekarar 2024 wadda za ta baiwa 'yan Najeriya damar komawa amfani da tsohon taken ƙasar a lokacin zaman da majalisar ta gudanar, wanda shugaban Najeriya ya halarta, 'yan majalisar sun rera taken. Dokar ta tanadi cewa ma'aikatar yaɗa labaru da Najeriya za ta tsara yadda za a riƙa rera taken na Najeriya, kuma za su naɗi sabon taken wanda za a riƙa kunnawa. Za a wallafa sabon taken Najeriya da aka naɗa a shafukan intanet da gwamnati, kuma zai kasance cikin abubuwan da za a riƙa koyar da ɗalibai a makarantu. A shekarar 1960 ne Najeriya ta amince da fara amfani da taken Najeriya lokacin da ta samu 'yancin kai, sai dai daga baya an daina amfani da shi a shekarar 1978 lokacin mulkin shugaban mulkin soji Olusegun Aremu Obasanjo. Kuma dai ga taken Najeriya da aka koma kamar haka: Nigeria we have three, our own dear native land, through tribe and tongue may differ, in brotherhood we stand. Nigerian all and proud to serve our sovereign mother's land. Our flag shall be a symbol that through our justice reign, in peace or battle honored, as this we count as gain, to hand on to our children a banner without stain. O God of all creation, grant this our one request, help us to build a nation where no man is oppressed, and so with peace and plenty, Nigeria may be blessed. Shi kuwa wani jigo a jam'iyyar APC, Barista Garis Gololo, ya ce shugaban Najeriya Tinubu bai taɓuka komai ba a cikin shekara ɗayan da ya yi, kuma babu alamar zai yi abin kirki. Garis Gololo ya ce ya yi da na sanin goya wa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu baya. Wani barista Gololo na yin wannan jawabi ne a zantawarsa da jaridar GTR Hausa Abuja, daidai lokacin da Tinubu ya cika shekara ɗaya akan mulki a jiya Laraba. A cewar Gololo, yanzu haka shugaba Tinubu ya rikita ƙasar a sakamakon yadda matsaloli suka nunku akan waɗanda ya gada a gwamnatin baya, domin kuwa yanzu haka talaka ya ƙara shiga matsi da ƙuncin rayuwa. Haka kuma ya koka akan yadda talakawan ƙasar suke ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu tun bayan hawan Tinubu kan karagar mulki, a sakamakon irin tsadar da rayuwa ta ƙara yi domin cire tallafin man fetur da dangoginsu. To sai dai kuma Gololo ya ce tuni Tinubu ya fifita kudancin ƙasar, musamman jiharsa ta Legas, akan yankin arewa ta fannin ayyuka, duk da cewa mutanen arewa ne suka zama salar zamansa shugaban ƙasa saboda miliyoyin ƙuri'ar da suka bashi. A don haka ne ya ce ya yi da na sanin tallata Tinubu da magoyan bayansa, duba da yadda ya mai da yankin arewa saniyar ware, har ma ya yi fatan Allah ya kai mu shekarar 2027 don mutanen arewa su rama abin da ya yi musu. A ƙarshe ya fatan Allah ya kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi arewacin Najeriya, kuma ya kawo shugaban da zai jiƙan mutanen arewa ko da ba ɗan yankin ba ne. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labarai da rahotannin na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu.
Idan mun leƙa batun dambarwar masarautar jihar Kano kuwa, babban jojin Najeriya ya yi sammacin alƙalan da suka ba da odar da ke cin karo da juna. Babban jojin Najeriya CJN mai shari'a Olukayode Ariwoola ya gayyaci babban alƙalin babbar kotun tarayya da kuma babbar alƙaliyar kotun jihar Kano kan wasu umarnin wucin gadi da suka bayar masu cin karo da juna kan dambarwar masarautar Kano, lamarin da ya haifar da rashin tabbas a jihar. A shekaran jiya ne dai babbar kotun tarayya da ke Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a SA Amobeda ta bayar da umarnin korar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga fadar Ƙofar Kudu tare da ƙarfafa ikon sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero. Yayin da ita kuma babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ba da umarnin sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da fita daga gidan sarki na Nasarawa, sannan kuma ta ce kada jami'an tsaro su kuskura su kama ko su gayyaci Sarki Sanusi na biyu. Kotu ta sallami shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta Najeriya Kautal Hore Alhaji Bello Abdullahi Batsoje. Babbar kotun tarayya mai lamba 5 da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jagoranci mai shari'a AI Eko ta sallami Batsejo ne a sakamakon yadda ministan shari'a na Najeriya Lateef Fagbemi ya tabbatar da cewa sun gama binciken su kuma sun gano ba shi da laifi. A don haka ne suka buƙaci kotun ta sallame shi har ma kuma suka ba shi haƙuri a madadin gwamnatin Najeriya saboda tsare shi da aka yi tun farkon shekarar nan da muke ciki. Bayan fitowa daga kotun, ɗaya daga cikin lauyoyin Bello Bodejo, wato barista Muhammad Sharif, ya ce babu shakka sun yi farin ciki da hukuncin kuma suna godiya ga abin da ministan shari'a ya yi a kan lamarin. Shi ma sakataren ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore Injiniya Sale Alhassan ya ce gaskiya ta yi halinta domin kuwa sun jima suna faɗa wa duniya cewa shugaban nasu ba shi da laifi. Su ma wasu 'yan uwa da magoya bayan shugaban ƙungiyar sun bayyana godiyarsu a bisa yadda Allah ya karɓi addu'ar su ta yadda shugaban nasu ya shaƙi iskar 'yanci. Idan za a iya tunawa, jami'an tsaron Najeriya ne suka kama shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na ƙasa a farkon shekarar 2024 bisa zarginsa da kafa ƙungiyar sa kai mai inkiya Nomad Vigilante ba bisa ƙa'ida ba, wadda aka ƙaddamar a lafiyar jihar Nasarawa da ke arewa ta tsakiya. To sai dai hukunci na jiya ya kawo ƙarshen wannan takaddama, duk da baya gwamnatin jihar Nasarawa ta dakatar da aikan duk wata ƙungiyar sa kai a faɗin jihar, ciki har da ƙungiyar da ake zargin Batsejo ya kafa ba bisa ƙa'ida ba. Daga ƙetare kuwa, jami'an tsaron Nijar sun kama rikakken ɗan ta'addan Najeriya Kacalla Baleri wanda ya addabi arewa maso yammacin ƙasar. A ranar Talatar da ta gabata ne jami'an tsaron Nijar suka cafke wasu gungun 'yan ta'adda sama da 60 a rigar kowa gwani da ke gundumar Gidan Rinji a jihar Maraɗi. Cikin waɗanda aka kama har da rikakken ɗan ta'addan nan Kacalla Baleri, ɗan asalin jihar Katsina, ɗan da ya addabi jihohin Zamfara da Sokoto na Najeriya da kuma jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar an kama su ne a daidai lokacin da Kacalla yake jagorantar gungun 'yan ta'addan taro domin kitsa yadda za su kai hari a yankunan da suka saba. A jawabansu daban-daban lokacin da suka yi holinsu ga 'yan jarida, gwamnan jihar Maraɗi CGP Isufu Mamman da kuma babban mai shigar da ƙara na jihar Procurer Adamu Abdu Adam sun yaba wa dakarun farautar bushiya ƙarƙashin jagorancin Colonel Muhammad Al-Mukhtar Saido bisa wannan ƙoƙari da suka yi. Kacalla Baleri ya kasance na hannun damar rikakken ɗan ta'addan nan Bello Turji, wanda ya fice wajen kashe mutane da ma sace su domin neman kuɗin fansa. A ƙarshe shugaban ƙungiyar farar hula na jihar Maraɗi Alhaji Abdu Ɗanneto ya ce babu shakka wannan kame zai taka rawa wajen karya lagon 'yan ta'addan da suka addabi yankunan ƙasashen biyu. Labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu ne kun ji cewa Najeriya ta canza taken ƙasarta. Haka kuma babban jojin ƙasar ya yi sammacin alƙalan nan da suka ba da oda mai cin karo da juna dangane da dambarwan masarautar Kano. Kotu ta sallami shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta Najeriya Kautal Hore. Daga ƙetare kuwa, jami'an tsaron Nijar sun kama rikakken ɗan ta'addan Najeriya Kacalla Baleri wanda ya addabi arewa maso yammacin ƙasar. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar ta Gasau TV akan manhajar YouTube kafin zuwan wasu labaran, nake cewa sai an ku.